Abin da ba za mu yarda da shi ba shine yanzu muga dan adaidaita sahu da tukunyar gas, zai cuci kansa, cuci al'umma. Yanzu muga dan adaidaita sahu yana tafiya yana waya, ba za mu yarda da wannan ba. Za mu ga dan adaidaita sahu yaro ƙarami yana tuka adaidaita sahu ba. Za mu ga dan adaidaita sahu ya yi lodin kaya, lodi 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 akan adaidaita sahu, mu ƙyale shi ba. Wannan ba za mu yarda da shi ba. Amma dan karya dokar zebra line, sai ka tsorata shi, a jami'in kunne, a ce ya tafi. Maslaha ce ko 'ya'yan da ka haifa, za ga mutum ya biya wani, sai ka ga sai an ja mai kunne yake shiga titinsa. To ballantana al'umma irin wannan dubunnai.
Mun tabbatar cewa abubuwa da dama akwai laifin mutanenmu. So amma akwai littafi mun bayar wanda mun ba da shi a ofisoshi da dama, wanda mu a mahangar mu akwai hanyoyin da in dai an bi wannan littafin, muna ganin cikin sauƙi yan Adaidaita Sahu abubuwa da dama za a samu sauƙin warwarewar matsalar su. Ta hannunka muna ƙara roƙon mai girma gwamna a samu a samar wa da yan Adaidaita Sahu makaranta da za a ce tricycle training school a jihar Kano, wanda wannan za ta taimaka za a yi lecture a warware matsaloli da dama da ake gani akan titi, wanda an ji wannan makarantar ba za a ringa faruwa akan titi ba.